Shiru, shiru, daina kuka, haba. Daina kuka. So ki sai jama'a sun gane me ya faru, sauƙi hannu, sauƙi hannu. Yau, so ki sai jama'a sun gane. Shiru. Kar ki gaya wa kowa ba. Kar ki gaya wa kowa. Me kuka ba. Kallon ni. Idan naki. Idan kin je nan da kuɗi ne ina da kuɗi. Kun ji? Kar ki gaya wa kowa. Yau, kuma gobe ma in an ɗoro miki tallar ki dawo nan. A nan za ki same. Kin ji? Shiru. Gobe ma in an ɗoro miki, in ta sake ɗoro miki tallar ki dawo nan.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce, ita uwa martabar gida ce, ita uwa masoyiyar uba ce. Rashin uwa gida ya lalace. Rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana hawaye. Ina ce kina raye, na san bana hawaye. Wayo da makina a raye, ta ya hawaye zai siyaye. Uwa uwa ce, uwa daban ce, mahaifiya ita ce nake zance. Rashin uwa ke canja lamarin rayuwa, rashin uwa ke ɓata lamarin rayuwa. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar. Ita uwa ginshikin gida ce.
Farida, na yi da kayan talla.
Anti ce ta ce na je talla in ban saida ba, kan na sake na dawo mata gida.
Talla kuma? Baban ki ya sani?
A'a, bai sani ba, haka ta ce in na faɗa mai sai ta kashe ni.
Sai ta kashe ki?
Eh.
Allah sarki Farida. Farida, yanzu kuna gida kamar Farida gida, Farida gida babban gida Farida a gidanku. Na kana aka rasa a gidanku. Farida kike talla? Kayan duka kayan nawa ne yanzu ya rage?
Na 3,000 ne.
Na 3,000 ne? To kada ki damu Farida. Na ga yanzu yamma ta kusa, bari in baki 3,000. In kin je kawai shi ki raba almajirai a nan ba.
To an gode, Allah saka da alkhairi.
Me yake faruwa? Menene haka? Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai zai ban kuɗi na. Munafukar yarinya. Ban kuɗi na. Duka suka miki? Yanzu wannan mari ne zo na ne a fuskan ki? Zo nan munafukar. Wallahi. Baki ba, baki ba, baki ba. Ba ni za ki nuna lalata da ki ba. Ni za ki sake.
Rashin uwa gida ya lalace, rashin uwa babbar masifa, ba uwa an canza siffa. Dama ce kina raye, na san bana haye.
Yanzu ke tsawagen munafurci kin zo kin zauna a daidai na kina ta nannaɗe ma hannu kuma ga can wanke kina talle yana jiran ki. Ni kama da yarinya ta ni kina da hankali ma kuwa? Kai gaskiya iyayenki sun fama da ke wannan shegen taurin kan nan naki.
Hajara, me fara haka? Ha? Asma'u me haka? A garin ya kika ji wannan raunin?
To wallahi ga wanke kina can.
Haba Hajara. Wani irin rashin imani ne yarinya da yarinya jini na fita a rakanan ki ja miki wanke wanke. Tashi mu je kemis, tashi mu je kemis. Tashi, tashi, tashi. Gyara hijabin ki je kemis. Haba Hajara. Wani irin rashin imani ne da rashin tausayi irin wannan. In ke ce za a yi miki wannan abu? Hmm? Kai. Sa, sa, sa. Maza.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar rashin uwa, rashin uwa ne.
Asma'u, kina ji na yi haƙuri. Kin ji ba za a ƙara ba. Ki haƙuri. Ko wanda ya tambaye ki aka kika ji zaune kika tsotsayi ne ko zamewa kika faɗi kin ji? Amma ba za a ƙara dukan ki ba. Kin ji ko? Ba za ta ƙara dukan ki ba. Zan tsaya tsayin daka. In ma ta miki wani abu da na dawo ki gaya min. Kin ji ko? Ko a waje ne in ki zo ki kira ni ki gaya ma wani amma ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri zan mutu. Zan mutu.
Gashi nan yanzu na dawo maza kuma idan kika wasa wallahi kuma ga can gyaran ɗaki na algunguman yarinya kuma ni fita zan yi abincin dare ma wallahi ke zaki shedaniya wannan da kuma lalacecciya to tana bacci. Wayo kina fa ki sai na ta niki ga gyaran ɗaki na amma nan kan shi.
Barka da yanzu ba ki jin magana nace yarinyar nan kake wanke wanke ne. Je a kashe kuɗi a yi mata titi yanzu ki ɗauko su a ci zaba je a je su.
Ba malam to ba zai yi wanke wanke ne malam idan ba ita ba ga nan wancan ita kuma ta wannan shalele bacci take.
Na ci shalele ta
Bacci take haba malam.
Zo Hajar.
Algunguma.
Mama, in tambaye ki.
Ina jin ki, Asma'u.
Mama, wai me yasa kawu yake yi mana rashin mutunci haka? Sai ka ce ba ƙanin mahaifina ba? Ai ko bare abin da yake bai kamata ya yi haka ba, ko bare bai kamata ya yi abin nan ba.
To, Asma'u, ni ma ban san me dalilin da yasa kawun ki yake mana abin da yake yi na rashin kyautawa ba. Kuma abin nan ya samo asali da yake yi tun kina ƙarama, lokacin da baki wuce 'yar shekara 9 ba. Gashi har kin girma yanzu ke ma kin fahimci yana yi mana rashin kyautawa. Ba zan taɓa mantawa ba wata rana lokacin dududu baki wuce shekara 9 da haihuwa ba.
Abba, to maza a ci, an buɗe miki? An buɗe miki? Maza ta kira dama. Ragargaza shi. Ko ƴata ta kaina? Yawwa ƴata. To maza, maza ɗauka kina ci. Yawwa. Yawwa. Da kyau maza ci. Yayi. Zanajiya ya ƙoƙari. To madalla. Hajiya, dama ina son yin amfani da wannan dama in sanar da ke cewa nan gaba kaɗan zan zo in ɗauki Asma'u ta dawo gurina a matsayina na ƙanin mahaifinta, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma waliyinta. Mu muke da haƙƙi mu raya ta, mu karɓe ta, mu zaunar da ita, mu ci da ita, mu sha da ita.
Zan ɗauke ta ta koma hannuna domin in kula da ita da ita da dukiyarta, duk mallakata ne. Saboda haka nace ki shirya, a kowane lokaci zan iya zuwa in ɗauke ta. Na bar ku lafiya. Asma'u, ko zan so miki wani abu? A to kin yi wa kanki. Sai kun ƙara jina.
Ya Allah, ya Allah, na roƙe ka. Allah ka shiga tsakanina da wannan bawan naka. Ya Allah, yana so ya raba ni da ƴata guda ɗaya. Allah kar ka ba shi iko. Allah na roƙe ka. Allah kar ka bar shi ya raba ni da ƴata.
Mama, kullum ke kike kai makaranta, ƙawayena kuma su kaɗai suke zuwa.
Allah sarki shalele na, ai ni ma dan ina da lokaci ne, da ba ni da lokaci ba zan je ba. Kuma ma me nake yi? Ke kaɗai fa na mallaka. Ai dole in yi hidimar ki shalele na. Ai da za a bar ni ma in zauna ni a makarantar taku da sai in zauna har sai an tashi sannan in ɗauko ki mu dawo gida.
Ai kuwa in kika zauna a makaranta, antinmu za ta mana duka har da ke.
Yaro ban kaza, ni ba za su dake ni ba. Za su dake ni ba. Mu je ko kike makara. To mu tafi shalele na.
Mama, kullum aka tashi sai in ringa ganin ki a ƙofar makaranta, kuma ƙawayena su ba a zuwa a ɗauko su.
Asma'u kenan sarkin tambaya. Ni ma dan ina da lokaci ne, wataƙila iyayen nasu aiki suke yi a gida. Mu je kake makara. Asma'u, ki ci abincin mana.
In dai gaskiya Mummy, ba zan ci taliya ba.
Ba za ki ci abinci ba Asma'u? To in ba ki ci abinci ba me za ki ci?
Bobo da biskit.
Ah, haba Asma'u. Bobo da biskit abinci ne? Na ga tsaraba ki ce ta tafiya makaranta. Kuma ki je makaranta ki ci biskit ki sha bobo kuma ki dawo gida ma? Ba za ki ci abinci ba sai shi? Kai, wannan cin san kwalamar taki yayi yawa. Shi yasa kike yawo ga kinan kaman kudan guzuri, charkwaɗe charkwaɗe kaman bulala. To tashi ki je ki ɗauko biskit ɗaya za ki ɗauko, ki ɗauko bobon guda ɗaya. Ke kenan ba ƙiba ba kya son cin abinci. Shi ke. To zauna ki ci. To kawo abincin ki ko? Yawwa, to gashi. Gashi. To gashi, ɗauki ki haɗa ki dinga ci. Ɗauki ki ci. To bashi haka. To ajiye ki ci biskit. Ci biskit ɗin.
Mummy, yau aka min tafi kuma uncle ya bani kyauta.
Iye, masha Allah yarinya ta da ƙoƙari.
Mummy, za ki siya min takalmi kalar takalmin antinmu?
Zan siya miki mana Asma'u, amma fa sai in kina cin abinci sosai ki zama ƙatuwa ki ƙiba, kin ji ko?
Ai ina ci.
Na san kina ci, amma dai ki daɗa akan wanda kike ci. Ba na so a zo faɗa a kayar min da ke. Kin ga in ba kya cin abinci ba za ki yi ƙarfi ba, kin ji ko? Yawwa yarinyar kirki, to maza ci.
Momi, zan tafi.
To bari in shirya in zo in raka ki. Raka ki makaranta.
Momi, yanzu fa na girma.
A'a. To me a ciki dan kin girma in? Haba ƴan lele na, me a ciki? In raka ki makaranta in ga kin shiga lafiya sai hankali na ya kwanta in dawo.
Da ƙawayena fa muke tafiya.
Amma dai in son samu ne na fi son in ga na kai ki makarantar nan da kaina. To shikenan, sakiran sakiran.
Saki ran mana ki yi ɗan murmushi. Awo. To shi kenan, ki je ku tafi da ƙawayen naki. A yi karatu sosai. Wannan shine irin abubuwan da muke fuskanta.
Allah sarki abbanmu, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Da yana raye ai da haka bai faru ba. Ni dai fata na mama Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah Asma'u. Abin da nake so ni kuma da ke shine ki dage akan karatunki na addini da na zamani. Ina so in yi alfahari da ke ko bayan babu raina ki zama abin alfahari, kin ji ko?
Insha Allah mama, na miki alƙawari. Asma'u, Asma'u. Zainab, yaushe kika zo?
Ban daɗe da zuwa. Na ga kwana biyu ba kya zuwa makaranta ne, shi ne ce bari in zo in ga ko lafiya.
Wallahi ban ji ki ba.
Me ya same ki?
Zainab, kin riga kin san ya maraici yake. Dama abun aka ce ba iyayenka. Sai haƙuri.
Haka ne, ki yi haƙuri, komai lokaci ne, wata rana za ki tsinci riba a gaba.
Jarrabawa ce da Ubangiji ya jarrabe ni da ita. Kuma insha Allahu zan cinye ta.
Haka ne, jarrabawa ce, komai zai wuce, wata rana sai labari. Ki yi haƙuri. Shikenan, ni bari in tafi. Daman zuwa ne in zo in ga ko lafiya.
Har yanzu za ki tafi kuma?
Ba komai, ga wannan.
A'a, Zainab, har da hidima.
Ba komai, ni na wuce.
To na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar.
Yaro da ƙanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau, ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin mai rumbu da ke dawakin dakata bayan gidan mai skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani mai fata kwana huɗu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko?
To alhamdulillah bara.
Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na wannan Addu'a. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo addu'a ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
Tura mu. To ga sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Zai jike da yake ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara ko. Wannan abin da ya kama kun zaɓi labarin addu'a. To gashi hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani akawun ɗinka sai in maka
2204101754.
Yawa to ba ka
Ah, har sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai duk tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni Ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ta fi awa tun ɗazu a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwan sun
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya, da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa, Amisoft Data. Domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To, amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin za ka sauke a wayanka. Ka je Play Store, ka rubuta Amisoft Data.
Yana. Ka gani kuɗin ka?
Kai, wallahi sun watsu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai. Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data, duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data
Haba Hajara, haba Hajara. Duk abin da zaki yi yarinyar nan ba ta duka ba. Na fi ki bakin jininta, na fi ki san in ganta ta bar gidan nan, na fi ki san a takura mata. Amma karki abin da za a zo a zage mu. Da na kai ta kemis ɗin nan sai da ni ji kunya.
Haba to malam, to yanzu ya kake son so mu?
A'a, a duniya ke fi iya makirci ba.
To malam, ai ni a ganin ai kamar ta wannan hanyar na ta ni zan biyo.
Ba za ta taɓa fita ba, kuma ke za ki shiga uku. Ga hikimomi nan daban-daban. Za ki iya zuba mata abinci bai ishe ta ba. Za ta iya tana bacci ki fake ta ta yi sallah asuba ki kwara mata ruwa. Ga abubuwa nan daban-daban wanda ba ta cutu ba, wanda ba mai ganin abin da kika yi mata. Haka ake yi, amma ki zo ki dinga narkarta, ki dinga dukanta. Duka ba zai haifar da kamar mai ta kangare.
Wallahi malam.
Kuma wata rana billahi lillahi narkarki za ta yi.
Wallahi malam, gashi ƙarfi na so duk ya fara
ƙara. A to, a to, ɗauko mun A to, na ji jam gidan dukan ta, ɗauko kunun nan.
Malam, ai ni ban ka shawara ba.
Ɗauko kunun nan.
Asiri na ya tono kenan. Yarinyar nan ta tsaya ne fa. Oh, ni yanzu sai kira yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke Farida, ina kika tsaya sai yanzu kike dawowa? Wani ko wata bai dame ni ba ke. Ya kaman baki sayar ba. Wuce ciki. Kuma sauran baban ki dawo ki gaya miki sai na yanka ki in gaya miki. Kasuwa ta yi albarka. Me ya kawo ka nan yanzu? Na faɗa maka duk abin da za mu yi, ka rinƙa jira na a hotel ɗin nan, zan zo ina samun ka.
To ke kullum shiru fa ke ji, kin san akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu, kuma ke kin ji kin shiru, ya zaki yi shiru?
Mansur, duk ba wannan ba. Ka san Ems ɗin da nake da shi a kan neman kuɗin nan, idan mun samu tare fa za mu ci da ni da kai, har ƙasashen waje za mu rinƙa fita mu je mu shaƙata. Ka rinƙa jira na a hotel ɗin nan, zan rinƙa zuwa ina samun ka ne. Ka ji? Ka je yanzu ma, ban san Alhaji zo ya same ka.
Zan
Yawwa. Sai an jima.
To zan tafi.
A'a, shalele manyan mata. Eh, rayuwa. Ana nan ana ta fama TikTok ɗin nan. Ai ne ana. Kai, jiya na fa ina jin ki ƙarfe 2n dare, amma data akwai ko?
Wallahi dai kam.
Kai, hoton nan naki kin yi kyau. Kai shalele kin haifi fa. Gayu kenan. Wannan ƙananan kayan nan naki ne ko? Eh wallahi mama. Oh, gaskiya kin sha kyau. Daga na kike ne?
Ba tambaye ki ake yi ba?
Wannan menene wannan haka?
Wannan ba garin kwaki ba ne a jikin yarinyar nan?
Garin kwaki ne fa mama.
Garin kwaki. Kai, yarinyar nan akwai ubanci. Wa baki kuɗin da duk ne ka siyo garin kwakin nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya akwai bala'in ci. Tana nan sumi sumi kamar wata mutumiyar kirki, munafuka.
Au ɗaukar zaki yi? Wallahi mama ki banni da ita, garin kwakin nan ba za ta ci shi ba.
To shikenan.
Wallahi ba ta ci shi, sai na amso shi.
Tana nan sumi sumi kamar wata wannan fulanin jeji. Kai. Na rasa wannan wace irin jarababbiyar yarinya ne. Yarinya sai ci yanzu, bini bini sai ci, bini bini sai ci. Kuma ka rasa ta niwa ki bata kuɗin da take sayan abubuwan nan ma ni kan kada fa wannan ɗauke ɗauke da take min fa.
Ai wallahi mama ki balle da ita, garin kwakin ma sai na amso shi.
To shikenan, na bar ki da kotu, ai na riga na san aikin hannun ki shalele.
Insha Allah.
Na baki wuka da dama. Wannan yarinya sumi sumi kamar wata mutumiyar kirki, bari shiga je han dan miƙe kaɗan a ɗaki.
Okay.
Oh, hey, hey, oh.
Hello? Eh, dan fito.
Rashin uwa, rashin uwa ne, rashin uwa shi ya zama matsalar.
Na faɗa maka, ka daina yawan zuwa gidan nan. Kaga in aka gane za mu yi biyu babu fa. Har yau ko miliyan 1 mutumin nan bai tura min ba.
Haka ne, abin da ya sa kin san wallahi san ne, san ya motsa na rasa ya zan yi. Dole in je ke na ji ki shiru. Kin ga dole ai na bi ki. Amma ni ma ba a sarrafa na je ba dan Allah. Amma da kika zo kin ga na ji daɗi.
Haka ne. To na ji, kai haƙuri, insha Allah za mu rinƙa haɗuwa a hotel ɗin.
Yanzu ya za a yi, za mu zo hotel ɗin ko kuma me?
Insha Allah in dai ba nan da daddare zan kira ka.
Za ki kira? Dan Allah ya kira ni. Soyayyar nan na nan wallahi. Dan Allah ki kira.
Dan Allah ki koma nan, kin ga shara nake yi.
Wai har yanzu wai wannan ne ki gama sharan nan ba ne? Kai gaskiya ba ki aiki da sauri wallahi. Kai gaskiya wallahi ba ki yin abu da sauri. Kai gaskiya ba ki da saurin aiki wallahi. Kai gaskiya iyayenki sun fama da ke. Tun da safe fa wallahi wannan aiki fa guda biyu a tun kike shi ne aiki na fa daga wanke wanken nan to sai kuma sharan nan. Haba dan Allah. Gaskiya ba ki aiki da sauri. Yau kin ga dama ga wannan geron. Dan Allah ki shiga cikin gidan makota da Allah ki sussuka mana shi. Daga nan kuma sai ki wanke shi to sai ki kai markaɗe.
Mama, ban iya surfe ba.
A'a, baki iya surfe ba? Kin ga yarinya, kowa fatan ba fa da dun da iyawa ne nake faɗuwa nan duniya ba, kowa ma fatan koya yake.
Ba zan iya surfawa.
A'a wallahi to darewa zaki. Ku tafi da ke da Shalele. Shalele tan kina da daga gefe ni ki koya mata sussuke. Saboda dole ki don zaki idan baki aiki ba to ya zan yi da ke yan nan.
Gaskiya ni dai mama a gaskiya a'a. Haba mama, in ba ta ganin idon ki mama kawai ta dake ni.
Ba hawaye ba ko kukan jini yau ina to zaki wallahi azimu nan da saki misu suke munafukar banza munafukar wofi, amma idan ci ne kan ke ci a gaba. Ki ina Shale to Allah miki albarka.
Amin mama.
Rashin uwa, rashin uwa ne.
Ni kuma kin bani mamaki da na ganki da rana tsaka kawai da ganki abin da muka riƙe sai dare.
Ba dole ka gani da rana ba? Jiya fa dawowa yayi. To ai dole ka gani yanzu, kuma na ga kai din a matsa kake.
Ai ba na wasa ba wallahi, ba na wasa ba, ki kanki ai kin sani.
Wani abu ya dan yaga min jiya.
Masha
Shi ne yanzu in baka labari.
Masha Allah. Kin fara ai abin da nake gaya miki a zuwa wajen kenan. Ki tara abin da kika tara. Akwai gida da na tara don mana nake son a siya a can a Malaysia fa. Asia da nake son mu tafi ba.
Ka ce harkan taka ba iya nan ba ne har can.
International. Shh, kawai nake gaya miki za mu fasa ke dai kawai ki tatse shi.
To insha Allah zan yi ƙoƙari in tara mana.
Na sani.
Mu samu.
Allah
Ka san yadda ban tsoro jiya ne? Na fa gama shiri. Kawai sai gashi ya duro.
Ake din shi na gaya miki.
Na ce yau asiri na ne ke shirin tunuwa ko me tun ba a wawuri komai ba?
Kokarin to da zaki ki ƙoƙari ki abin da ya kamata kan lokaci ya kure. Tunda na tsara komai kar ki damu. Ƙasa za mu bari.
Insha Allah.
Kin gane? Ki dage tsohon naki tatsa ba tsohon ne ko waye ba ko ma waye kawai ki samu mana abin da zaki samu mana. Ba dole kuma maganar su.
A dole kuma.
An ga magana wancan dattijan ko wancan waye.
Wallahi jiya yayi rikita mun kawai gani shi ne na gama shiri.
Ai kiɗin ki kin gane? A duk wanda ya kalle ki. I like that girl ma.
Hello? Ina jin ka Alhaji. Alhaji, waɗannan mutanen fa za su kai ka su baro ka ne. Saboda ba kasuwancin nan ne a ransu ba. Mugun nufi su zo su tafi da magunguna a cikin kayansu, a kama su a ƙasar da ba tasu ba. Kai fa da ka zo kai musu hanya ba kai za a fara ne. A'a, ni ina gaya maka ne saboda magana ta gaskiya. Ɗayan fa na gan shi a gaban DPO a nan police station. Kuma ni kwata-kwata ban yarda da shi ba. Ni fa idan zan yi kasuwanci da mutum, idan na ji zuciyata bata kwanta ba, to ina tabbatar maka ina yin taka. Amana ce ta haɗa mu da kai. Muke kasuwa shekara da shekara. Ina baka shawara. Ka tsaya ka bi abun nan a hankali. To shikenan, ina zuwa zan kira ka.
Alhaji, wai dama baka fita ba ne?
Ai ban fita ba. Akwai baƙo da nake jira ne zai zo. Shine nake tsimayarsa ya ƙaraso tukunna saboda akwai kayan da nake so zan bayar za a tafi da su.
To in dai haka ne bari na kawo maka ko ruwa ne, kaga sai ka rage jira.
To shikenan, godiya nake.
Alhaji na.
A'a. Madam, madam. Kai. Sarki ne. Bashari, ya aka yi ina ka tsaya? Tun ɗazu ina ta jiran ka.
Alhaji, hold up ne aka haɗu da shi. Wata babban mota ta faɗi wurin aka haɗa gosulo. Su a can ma na babbar babur ɗin nan. Ai haƙuri.
Me yake damun ka ne, Bashari?
Sai haƙuri, abin hawa ai lalura. So sai babur ɗin ma na ajiye na tsallako na
To duk ba wannan kayayyakin nan nake so ka ɗauka ka tafi da su. A je a wanko su.
Directed by the talented new kid on the block, Sheikh Usman.
Yaro da kanar.
Wai an ce kar a zuba manja a irin ledar jiya.
Me ya faru?
Sai na kusa shiga gida sannan ta yage duk manjan ya zube.
Dan Asabe Beruwa, ai matsalar leda ta kare saboda irin wannan korafe-korafen da nake samu a shagon nan. Leda ta fashe ko ta yage, na fara amfani da ledar Zango Polybag.
Ai jiya har tallake min ƙeya akai.
Wayo!
Ita polybag ɗin ba ta yagewa?
Zango Polybag ta daban ce, dukkanin masu kantuna da shaguna da mata a gida da suke tasarrafi da kayan ɗaurawa a leda. To Zango Polybag ita ce mafita. Ai ta ɗauri lafiya kalau ga inganci ga kuma rahusa. Akwai jaka mai ɗauke da bandir 100 da bandir 80 da kuma bandir 60 daidai da buƙata.
Zan gaya mu an samu ledar da ba ta yagewa. Yanzu inda yawa za ta aiki na siyo fa.
A wajen diloli da ke kasuwanni da shaguna ko a dangana kamfanin Mai Rumbu da ke Dawakin Dakata bayan gidan Mai Skeli a Kano da ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Mani Mai Fata Kwana Hudu, ko kuma a fara kiran 08101599998 ko 08160639903. Zango Polybag, bambancin a bayyane yake.
Yawwa mai gida.
Yawwa, to kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko?
To alhamdulillah bara.
Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na wannan Addu'a. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga hatta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo Addu'a ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
To ga sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Zai jike da yake ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara to. Wannan abin da ya kama kun samu labarin addu'a. To gashi hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani account ɗinka sai in maka
2204101754.
Yawa to ba ka
Ah, har sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ta fi awa 2 tun ɗazu a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwan sun ya sun tura
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa Amisoft Data domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin zaka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana. Ka gani kuɗin ka?
Kai wallahi sun watsu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai Amisoft Data. A'a.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data
Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa, rashin uwa na saka ɗimuwa, rashin uwa na yanke nutsuwa, rashin uwa mai kau da shakuwa, rashin uwa zafin shi da yawa, rashin uwa bai misaltuwa. Wanda ya yi rashin uwa ya rasa duniya, rashin uwa babu lafiya, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, Rashin uwa. Rashin uwa na sanya damuwa. Rashin uwa na saka ɗimuwa. Rashin uwa na yanke nutsuwa. Rashin uwa mai kau da shakuwa. Rashin uwa zafin shi da yawa. Rashin uwa bai misaltuwa.